Kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na nishaɗantarwa, wato shirin Kannywood a yau. Shirin da muke zaƙulo muku jarumai daga masana'antar Kannywood, wayanda suka haɗa da duk masu ruwa da tsaki, masu ba da umarni, masu ɗaukan hada-hadar shiri, mawaƙa, har ma da duk wani wanda yake da alaƙa da masana'antar ta Kannywood. Kamar kowane mako, ni Hafsat Ibrahim ne ce wacce nake gabatar muku da shirin, kuma a wannan bakon shirin namu ya samu wato bakuncin Ibrahim Dadi, jarumi a masana'antar Kannywood, wanda muka samu damar gayyato shi kai tsaye wannan fili ba don kuma ba sai don ku ji daga bakinsa. Amma kafin mu shiga cikin shirin, kamar yadda al'adar shirin take, kuɗin dakace mu. Idan muka dawo gadan-gadan za mu fara da cikin shirin.
Amma na ji daɗin jin muryarka ba yanda nake zato ba. Gobe ba zan samu zuwa wurin aiki ba saboda ina so in shiga Abuja. Saboda haka da Allah ka sa wannan abokin naka wanda yake train station da ya mun booking ticket da Allah.
Ok, insha Allah zan gaya mai.
To, na gode.
Allah ya tsare.
Amin, amin.
Na dalla.
Hello?
Wai maganar me take yi ne? Ita ba 'yar talla ba ce? Ba kasu muke aikin shi ba?
Tana so a bata dama ta ci gaba da al'amuran.
Ba ka jin abin da nake gaya maka ne?
Are you sure you can run the shop?
Yes. Kasim deserves some sort of a legacy.
I asked if you are pregnant.
Da Allah a bar maganar nan.
So, your idda period is 4 months then. Since there is no baby, you have one quarter of everything. Imam said we're going to value all the fabrics and share them.
To masu kallo, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na faɗa mana a shimfiɗar wannan shirin cewa za mu kasance da Ibrahim Dadi, jarumi a masana'antar kudanci da kuma arewacin Najeriya. Za mu ji yaya aka yi ya haɗa ɓangare guda biyu, ya haɗa kudanci da kuma arewacin Najeriya. Sannan ma ni mutane da dama fa ban san fa haka ka zama sele ba, sai da kana shigowa aka fara tafi, ga sele ya zo, ni ma bari in tafa maka. Masu kallo za su so su san ɗan takaitaccen tarihi dangane da Ibrahim Dadi.
To, assalamu alaikum yan uwana maza da mata, ina ba wa kowa girman da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Mai magana Ibrahim Dadi. Yana sana'ar fina-finai na kudanci da na arewacin Najeriya, wato ko hanyar isar da saƙo mafi sauƙi ta fannin nishaɗantarwa na al'umma. To ni dai an haife ni a jihar Kaduna, na yi primary school ina a jihar Kaduna, na yi secondary a jihar Kaduna. Sa'an nan kuma na fara polytechnic na Kaduna kenan, Kaduna Polytechnic. Daga nan na tafi a jami'ar Abuja, Ahmadu, sorry, na tafi University of Abuja kenan. Bayan na kammala kuma na koma Ahmadu Bello, shi ma na ƙara karatu a wurin, shi ma na kammala.
To, a ce an ɗan yi Duk da haka dai mu Kanawa iyayen gidanku ne.
So, ka ta fannin karatu kenan. Kin ƙara yin wani abu kenan, ga wani abu a nan ɗinki.
Baka dai zo Kano A'a, ba zan goge ba bana. Ka san ran haka ka bani ka ce ga wani abu nan nai ta faman goge-goge, sai aka ce ai taken ka ne haka. To ni ma ba zan goge ba, na karɓa. Amma ganin cewa ka tashi ka yi ɗan karatu karatu, ya aka yi ka zaɓi ɓangaren nishaɗantarwa kuma entertainment? Sannan duba da cewa duk yawanci 'yan Kaduna dai an san 'yan Kaduna, bari in tafa muku, amma dai an san dai ka gane dai abin dai da ake nufi. Amma kuma me yasa ka zaɓi nishaɗantarwa? Ka ce hanyar sadarwa ne, wane irin sadarwa?
Hanyar isar da saƙo. To a zahirin gaskiya fim ne kaɗai zaka isar da saƙo hanyar mafi sauƙi ba tare da ka sha wuya ba, ko kuma ka tallata manhajanka ba tare da ka sha wahala ba. So duba da yanayin rayuwa, idan kike la'akari da al'amura da suke tafiya na yau da kullum, hanyar fina-finai ne ko kuma hanyar kafar sadarwa zaka isar da saƙo. Idan mutum yana aikata abu mai kyau ne, zaka kai motivating ɗinsa, ka sa ƙara mai ƙarfin gwiwa ya ci gaba da yi ta hanyar nishaɗantarwa ko kuma hanyar sadarwa zaka iya isar da saƙonka. Idan mutum yana aikata abu mara kyau ne, shi ma ta hanyar entertainment ko hanyar fim ne zaka isar da saƙonka, ka nuna masa shin abin da yake ɗin nan fa mai kyau ne ko mara kyau ne, kai motivating ɗinsa ba tare da ka kira suna ba. Idan muka yi la'akari da kisan Annabi Ibrahim alayhi salam, kin ga ya bi umarnin mahaifinsa.
Sosai.
Kuma ya isar da saƙon ubangijinsa. Kuma kin ga ya ɗauka gumaka, Islamically ya san haramun ne, amma ya bi umarnin mahaifinsa, ya ce wa zai siya abin da ba zai masa amfani ba duniya da lahira. Kin ga abu biyu ya faɗa a lokaci ɗaya kenan. Wa zai siya, ya isar da sako, Wa zai siya abin da bai amfani ba duniya da lahira.
Ya isar da saƙo. Ya yi na ma'aiki.
To kin ga abu biyu ne. In ka ga dama ka siya abu da zai amfani ba, in ka dama kar ka siya saboda ka san abu mara kyau ne.
San abu mara kyau.
To kin ga fim, in kika duba ta other way round, zaki ga yana isar da sako ne hanya mafi sauƙi ba tare da an sha wahala ba.
Eh, kuma a ta wani fannin ma da hanyar duk saƙon da ka so isarwa a fim za ka isar, mai kyau da Masha.
Za ka isar. Yawwa, mara kyau, exactly.
To duba da cewa kana daga cikin waɗanda suke taka rawa a masana'antar arewacin Najeriya kuma suke taka rawa a masana'antar kudancin Najeriya. Mu fara dubawa waɗanne wahalhalu ka sha, ko kuma kafin mu je ga waɗannan wahalhalun, me ya ja ra'ayinka ya ga kaga cewa bari ba zan tsaya iya masana'antar arewaci ba, bari in haɗa masana'antar arewaci da ma kudanci?
Eto, a shi al'amari na rayuwa, kin ga Allah Subhanahu Ta'ala ya ce ka sani kafin ka bauta mu. So komai ma kake, ya kamata ka san sana'ar kafin ka fara yin ta. Idan kuma ka shigo ta, yana da kyau at least ka dan samu ƙarfin gwiwa, ƙara haske saboda yanayin rayuwa.
Sosai.
Yawa, so duba da yana al'amuran da suke tafiya na yau da kullum, yana da kyau at least ka taɓa ko ina da ina saboda ka gane daɗinsa da rashin daɗinsa. Sa'annan idan daɗin ta zo, ya za ka tafi da shi? In rashin daɗin ta zo, ya za ka tafiyar da shi ya?
Yanzu dai bari in baka misali, ko kuma in ce ba misali ba. Idan na ɗauke ka na ce Ibrahim Dadi, kaga a masana'antar Kannywood kenan ko? To a wancan masana'antar Nollywood, a wanne suna aka fi sanin ka da shi?
Yeah, the same suna ne, because in kika shiga Google, yanar gizo, kika type in Ibrahim Dadi, za ta fito. So duk abubuwan da na yi a ta fannin kudu da sauransu da arewaci zai nuna in ka shiga Google kika type.
Duk zai Ba za a ce namu ba ne, ba za a ce nasu ba ne.
Eh, to suna da kuma lokacin ibada in ta yi determining zai ba mu ya.
Shine yake bambanta. Da kuma lokacin da aka ce action.
Yawwa.
Yanzu misali idan na ce a Kannywood, me ake ce muku? Action ake cewa?
Duka ko ina in aka fara.
To yanzu ɗauki kanka a Kannywood. Masu kallo za su so su san wanda suke tare da shi fa. Amma a nan gidan Tozali shine dai wanda suke kalla a fim.
Exactly.
Yanzu dai bari in ce maka action. Buga min fim ɗin mu gani, masu kallo su gani.
To ai yanzu ba zai yi ba haka.
Za ka gwada. Za ka gwada mana. To shikenan.
To ba dama.
Yau.
Bari in baki a misali da ke kenan ko?
A'a, misali da ni masu kallo za ka kalla.
Ai, sai in bada misali ke Eh, to. To shikenan, ba dama.
Masu kallo za ka
Ya danganta daga wani irin character ke so in yi.
To
Na tausayi ne, na soyayya ne, na me, duk abin da ke so.
Yawwa, gwara da ka kawo mama, wani karaktan ka fi jin daɗi?
Kowanne kika sani zan yi.
Kowanne. To yanzu wanne za ka ba wa masu kallo tsaraba?
To. Gangan. To.
Amma dai akwai karaktan da aka fi sanin ka da shi musamman a fim ɗin na mai dogon zango na Labari Na.
Duka. Okay.
Ko? To shikenan, bari mu ɗauko, ba talla za ka yi musu ba. Kawai za ka ba wa masu kallo tsaraba ne dangane da su gane cewa kai ne fa wancan. Amma a can an ɗan shashafa maka hoda, a nan kuma ba mu shafa maka hoda ba. To yanzu kalli masu kallo ka nuna musu cewa ga kanan fa, kai ne fa.
Ta, ina so in kira gare ku gaba ɗaya, duk abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicci, halicci guda biyu ne. Idan muka dawo tarihin duniya gaba ɗaya, Hawwa'u da Adam, ya mace da namiji, hannunka guda biyu ne. Duka ku yatsun ma haka, kowanne yana da Hassan da Usaini. Leɓenka ma sama da ƙasa, idanuwanka ma biyu ne. Sa'annan kuma akwai addinin Islama, akwai Christianity. So akwai gaskiya, akwai ƙarya. Sa'annan akwai sama, akwai ƙasa. So a duk abin da mu yi san cewa akwai mutuwa, akwai rayuwa. Duk abin da ka yi za ka je ka tarar da shi.
Shikenan, bari in tafa maka. To tafawa ake idan kun gama. To amma me yasa ka zaɓi kai wannan scene ɗin, kuma a wane fim ka yi shi? Ko yanzu kai wannan?
I can't recall. Ni yanzu na ƙirƙiro shi kawai on my own.
Cewa fa ne fa masu kallo A'a, to shikenan.
Kin ce an ƙirƙiro ne ai.
Naji. Yanzu tuno dialogue ɗin da ka fi shan wahala da shi. Musamman a fim ɗin da aka fi sanin ka da shi. Sai ka buga dialogue ɗin ka yi shi mu gani. Yanzu ka ɗauka cewa kana scene ɗin ne a gurin, me kuke cewa, location ko?
Location, yeah.
Yawwa.
To ai sorry said Normally idan na gama abu a wurin, ina cire character ɗinsa a wurin in ɗauko character, because idan na ɗauki gaba da ɗora wannan character ɗin da aka sani, rayuwata ta canza a sunan Ibrahim Dadi kenan.
To ka ɗauka kana location.
Na koma a wannan bawan Allah kenan.
To koma Muhammad, Muhammad, Muhammad Yawwa, Muhammad Hassan, koma Muhammad Hassan.
Wow, Hassan ko?
Bari ni ma in zama yanzu ni ce Aminu Saira. Fara.
Za mu ce ba action ba.
To action.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi ne sanadiyar mutum duk iyalan Alhaji ina Dan Allah Hajiya, wai dan Allah in tambaye ki.
Yaushe rabon da ki samu kwangilan dafa abinci ne wai?
To masu kallo, kun ga wannan tsarabar da wato Ibrahim Dadi ya muku kai tsaye, kun riga kun gane, ko kuma in ce dama tun daga kan fuskarsa kun gane da wa muke shiri, inda muke tattaunawa da shi a wannan shiri namu na Kannywood a yau, inda muke nishaɗantar da ku. Ka faɗi kai tsaye cewa sana'ar fim nishaɗantarwa ce kuma isar da saƙo ne.
Isar da saƙo.
Amma kuma dole akwai wasu wahalhalu da ake ɗauka. Duba da cewa idan ka duba cewa kai guda biyu ne, kaya a waccan masana'antar, kaya a wannan masana'antar. Yaya ka sha wahala ganin cewa al'adu da ɗabi'u daban-daban ne kowanne? Yaya ka dinga yi da su? Ba mu labari.
To bari in koma ta kudu. Kudu abin da ke so mutum ya gane kenan, al'ada ta gama mana komai. Sa'annan kuma iyayenmu sun gama mana komai. Sa'annan malamanmu na addini da na zamani sun gama mana komai. Sa'annan iyayenmu na karkara da muka taso sun gama mana komai. Yawwa, so na tabbatar da cewa idan zan ƙara dawo muke tarihin Najeriya gaba ɗaya, don lokacin turawan mulkin mallaka ba inda suka ji daɗin mulki sai arewa. Dalili ko arewa shine muna da al'adu, amma cire batun addini akwai al'adunmu. Al'adarmu bai ce ka cutar da wani ba. Al'ada ya nuna maka biyayya, ka kasance mai da'a, sanin ya kamata, ka kasance mai tarbiyya, kuma ka kasance da kasancewa lokacin ibada ne ka je kai. So akwai sana'o'i da yawa da al'ada ta nuna mana da yawa. But al'ada kuma bai nuna maka haɗa kai ka cutar da wani ba. So like akwai abubuwa da yawa. To ni in kuma na tafi can kudu, ina sanin cewa ni fa wakilin arewa ne, ma'ana ni ambassador ne na arewa. So duk abin da zan yi, zan ƙoƙari in ga na kiyaye da dai an san ta mutum tara yake bai shigo ba. Zan ƙoƙari in kiyaye al'ada na, saboda ko da na dawo arewa na san cewa kar in abin da zai taɓa mutunci na da kuma arewa da gaba ɗaya. Saboda su ma hakan shi zai ba su daman su ma su ji kwaɗayin al'adarmu da kuma yanayin al'amarin da muke tafiyar da shi na yau da kullum. Su gane cewa al'adan arewa da al'amuran arewa yana koyar da abu mai kyau ne ba mara kyau ba.
Gaskiya ne. To da wannan wakilcin da kai mana, muna godiya 'yan arewa a madadinsu. To duba da cewa ka shiga har kana ƙoƙarin ɗabbaka al'adarka kuma ka riƙe ta, kana ganin hakan yana jan ra'ayinsu kuma har suna sha'awar su ma su zo arewa? Tunda in ka duba cewa da yawa mu a ganinmu yawanci ku 'yan Kannywood ɗin ku ne kuke zuwa Nollywood. Ba a fiye ganin 'yan Nollywood, ko in ce ma 'yan Nollywood ɗin ƙalilan ne waɗanda suke zuwa Kannywood ɗin. Yaya abin yake
To a mai sauƙi ne wannan, saboda akasari da wanda ne mu'amala da shi so ɗaya so biyu ya san cewa lallai ni cikakken ɗan arewa ne, sai dai in mutum zai ƙi Allah ya ƙi faɗan gaskiya. So like ya san cewa lallai cikakken arewa, kuma ɗan arewa ba a san shi da cutar da wani ba. Sa'annan kwaɗayin haka ɗin ma da muka yi aiki da waɗansu a kudu, akwai wani director ana ce mai Asof Oluseyi. Gani haka ya bar Lagos takanas ta Kano ya zo arewa, ya ce bayan arewa ni zai hosting ɗinsu duka daga farkon fim ɗin har ƙarshe a arewa aka yi.
Ka ce an samu
So sunan fim ɗin Hakunde, kuma sun ce arewa ba tsaro, ana kashe mutane, ana kaza. Da ya zo sai ga ba haka ba ne, saɓanin abin da ya faɗa aka faɗa ake kashe yaɗa jita-jita a yanar gizo da sauransu. So a wannan lokacin kenan.
To sannu da ƙoƙari. To yanzu idan muka duba cewa su ana ganin cewa gabaki ɗaya ɗabi'arsu ba ɗabi'ar mu bace ba, kuma kaga kai ka ce kana kare, shin akwai wani scene wanda kai da kanka ka ji kunya na wannan scene ɗin, wanda har kana tsoron cewa wannan fa Scene ɗin yawa in ya fito ko wani makamancin haka zai iya a duba da cewa masu gani daga kallo da ido za su iya cewa ka ɗan haɗa jini da Fulani, su kuma Fulani ka san an san su da kunya.
In ya fito.
Shin ka taɓa yin wani irin fim ko wani scene da ya janyo maka ka ji Ban ji daɗi ko na abu?
Ban ji daɗi ba? Gaskiya ba wani scene da na taɓa yi na ji ba na da na ne da na sanin sa, saboda na farko idan har ɗan sunan ɗan arewa za ka fito ko musulmi, kin ga abu biyu kenan ko? Kuma to ka san cewa idan an baka script, idan ya saba saɓanin arewa da kuma al'ada da kuma musulmi, to tun a wurin zaka akwai wanda ake kira script supervisor, akwai kuma director da kuma mataimakin director, sai ka jawo hankalinsu. Wannan fa in dai har saƙo ne, wani irin saƙo ke so ku isar? Shin saƙo ne kuke so ku isar da ɗan arewa ɗan iska ne, ko ko mutumin kirki ne, ko ko mutumin banza ne, ko ko me yake aikata? So tun a wurin ɗauka zaka faɗa masa gaskiya. Tun a wurin ɗauka zaka faɗa masa gaskiya. Walau in sun ga dama su ɗauka kai kuma walau kuma ya rage gare ka cewa fa baya cikin ƙa'idan arewa ka al'amarinka, kuma ba abin da kai signing ba kenan. Don kafin kai signing contract, a yarjejeniya, agreement tsakanin kai da kafin ka fara film akwai contract form da ake signing. So za a turo maka script, in yi maka a baka labari, idan ka ga saɓanin abin da ya shafi al'adanka ne, tun a wurin zaka ce ba za ka yi ba. So ba wai sai an zo wurin ɗauka ba ne ma wani.
To ka taɓa yin haka?
Gaskiya ni ban taɓa yin haka ba.
Saboda oh, kenan duk wani dialogue da suke turo maka, wani script, kana duba, suna duba.
Exactly, ana duba.
Sun san ƙa'idodin.
Akwai ba ma ƙa'idoji na kowane jarumi. Definitely kafin a fara abin nan fim za a baka tura ma script. In ka ga ya dace da al'adan gidanku da kuma al'adan al'amuran da kuma ka ga isar da saƙon da zaka isar ya dace, fine, zaka yi. Kowa na da ra'ayinsa. Yes.
Ɗauki misali arewacin Najeriya. Idan za su yi fim, karaktan jarumi shi yake kiransa zuwa ga fim ɗin gaba ɗaya. Su ma a kudanci haka yake, karaktan da mutum yake nunawa shi yake kiran shi, ko kuma su suke sauya maka? Misali, bari in baka misali. Kamar yadda yanzu ka bamu misalin scene ɗin da ka fito na Labarina. Ka yi tausayi, ka yi menene, ka yi menene. To kuma kaga a zahiri dama ba wai dan kana Ibrahim babana ba. Ina nufin to za a ga leka an ga dama akwai kalar tausayin a tattare da kai. To su ma hakan suna duba yanayin mutum, karaktan ka, sannan su kira ka, ko kuma ya nasu abin yake?
Character? No, no, no. Akwai abin da ake kira based on merit, based on advantage, maybe based on cancanta. Akwai abin da ake kira auditioning, tantancewa. Sai an tantance, an kira ta auditioning, an tantance ka a ga shin ka dace, ko kuma maybe akwai character da ake nema, an taɓa ganin ka taɓa playing wani character similar to irin wannan. Sai a ce to fine, bari a kira ka, ka zo ka yi. Kaman akwai mutanen mu sosai a arewaci suna duba cancanta ne domin Allah. Kaman Malam Aminu Saira yana duba cancanta ne, ba wai kusanci yake duba ba. Idan ka iya ka kuma cancanta, zai kira ka a daidai role ɗin. Ba wai a ce a'a, no, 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 a'a, ya san ka. Duk abin da waɗansu daraktocin mu na arewa suke yi, suna iya ƙoƙarin su ga sun duba cancanta ne. Abin da suke kenan.
Idan muka yi wannan maganar, mu ɗauki cewa wasu 'yan arewanmu da suke zuwa kudu suke yin wasu fina-finai da zaka ga su 'yan arewan idan suka gani suna Allah wadai, suna menene, suna menene. Kenan ba laifin wa'yancan ba ne ba, laifin jaruman ne da suka zaɓi za su yi wannan character.
A'a. No, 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 ba haka ba ne. Wannan normally kamar yadda na faɗa maki, akwai character. A misali ana so a nuna Joy ko Bilkisu ko wani suna ce can daban haka. Ana so a nuna ba ta jin magana ne a character ɗin a gidansu ko kuma wani abu. To kin ga ai dole sai a nuna wannan rashin jin. Idan kuma an nuna mai jin magana, dole sai an nuna mai jin magana nan ne. Ya kaman zan baki misali, wannan na zuwa masallaci, yana ibada da sauransu, yana bin maganar iyaye, ya rayuwar shi za ta kasance a ƙarshe in Allah ya ɗauki ransa a wannan yanayin rayuwar da yake ciki? Ga wannan ko yana shan giya ne, yana shan ƙwaya ne, yana shan wiwi ne da sauransu, yana mata fyaɗe, yana abubuwa. An yi rasu a wannan lokacin, ya rayuwar shi za ta kasance? So it's two things involved. Idan kana so ka ɗauka recording ɗin irin wanda yake shaye-shaye, yana mata fyaɗe, kin gane, ya za ka ɗauka irin wannan character ɗin a wannan scene ɗin? Dole sai an nuna wannan ɗabi'un nasa, yana shaye-shayen, yana yin fyaɗen. Ko mu kowa saboda yanayin al'ada na arewa ana ɗan killace waɗansu abubuwa. Su ko ba su killace ba saboda al'adarsu bai nuna su killace ba.
Sosai.
Saboda sai an nuna fyaɗen nan, an nuna abubuwa dai da sauransu. Yawa, saboda abun ya convince ɗin ɗan kallo, saboda isar da saƙo ne da abun da gaske ne, ba wai wasa ake ba.
Ya gane cewa abun gaske
So su bambancin mu da su kenan, saboda akwai mu abubuwa da al'adar mu ta ƙa'ide da kuma addinin mu ta hana. Su ko su al'adar su bata hana ba, saboda su suna so su nuna komai ko a zahiri ne ko abu yana faruwa a wannan lokacin. To bambancin kenan, ba wai laifin waɗansu wanda suke zuwa kudun ba ne su fim, a'a, ba laifin su ba ne. Character ɗin ne. Kun san kamar na faɗa, kowa na da ra'ayinsa. In kaga za ka iya, fine. In kaga ba ka iya ba, fine. Yawa, to amma dai kasancewa definitely in ka zo arewa, kowa da irin fahimtansa, zai tunanin ai kai ɗan iska ne, baka jin magana ne, me yasa ka yi haka, irin wannan.
Kaza, kaza.
Yawa, shi kuma shi maybe ɗan arewan da ya je, maybe ya je domin saboda kawai isar da saƙo, ya nuna ma 'yan kallo cewa wannan abun na faruwa da gaske ne, zahiri ne.
Eh, wasu kuma suna yi ne don a gane cewa ba abin da ɗan arewa shi ma zai iya taka rawa a duk inda ya samu kansa a ciki, shi ma kamar kowa ne.
Yawwara. Kamar kowa ne.
Tunda ka ga mu ana ganin cewa Yawwa, al'adar mu ta killace mu daga wasu Kuma abubuwan da ya kamata idan da an ba mu dama, ci gaba ne wa al'ummar mu, ci gaba ne wa su kansu arewan da ma komai da komai.
Ba mu iya komai ba. abubuwa, ya.
Yanzu mu tafi kai tsaye. Menene bambancin bayan wannan al'ada da ka faɗa wanda dama a bayyane yake ya bambanta tsakanin masana'antar kudanci da ta arewacin Najeriya? Wane ci gaba ne kake ganin cewa akwai shi a masana'antar arewacin Najeriya babu shi a kudancin Najeriya?
Babu a kudu? Ah, mai sauƙi ne wannan abun. Because akasari fina-finan mu na arewa, maybe sai ka zo set ne ma za a baka script. Kuma za ki ga ɗan arewa saboda baiwan da Allah ya masa, za ki ga ya haddace, ya putting character ɗinsa, ya canza launinsa, kuma ya isar da saƙon da ake so. A take yanke za a gaya masa kuma ya iya.
Amma wannan namu na Turanci zaki ga an baka script wurin wata 6, wata 3, wata 2, ka haddace, kai kaza, kai kaza. Amma wannan ko a wurin ma za a iya baka maka a nuna maka cewa kuma Allah ya baka taimake ka, za ka iya ma kawai. Saboda tsabagen basiran ɗan arewa. Allah ya bashi wannan, like, I'm proud of irin wannan abu. Yaro suna ƙoƙari gaskiya.
Suna ƙoƙari.
Gaskiya. Gaskiya ga dukkan mu gaba ɗaya ce muna ƙoƙari gaba ɗaya.
To su sake. To mu dawo su ma kansu a kudu. Wane ci gaba ne kake ganin akwai shi a kudanci babu shi a arewaci?
To, ci gaban shine su suna da sponsors, ma'ana suna da masu ɗaukar nauyin fina-finai. Mu kuma a nan gaskiya domin Allah, I doubt ko muna da shi, kila bai kai nasu ba. Wataƙila mu 'yan arewa maybe mutum zai iya sa miliyan 10 ne, miliyan 1, miliyan 2, miliyan 5. Amma a can dan wani politician ko kuma maybe wani brand ko irin su Cowbell ko Peak Milk ko MTN da sauransu, dan su sa 1 billion ko 500 million ba kawai ba ne. So it's not a problem. So amma ko arewa I don't think akwai wanda zai cire miliyan 500 ya ba 'yan Kannywood su fim. I don't think akwai shi. In akwai shi kuma me yasa ba a yi ba?
A'a, wannan amsa dai bari idan muka dawo, dama tambayar da nake so na maka kenan. To masu kallo, kada ku gusa, kuna tare da ni Hafsat Ibrahim, inda muke kasancewa tare da jarumi wato Ibrahim Dadi daga masana'antar kudanci da kuma arewacin Najeriya. Amma kamar yadda kuka ji, ya kasance ɗan arewacin Najeriya ne, kuma muna tsaka da tattaunawa, amma yanzu za mu ɗan tsahirta. Wato idan muka dawo za mu ɗora.
Banda kai, aminantakan mu ai yafi ƙarfin haka. Kana ganin akwai laifin da zaka iya yi mun ba tare da na yafe maka ba? Ana ma Allah laifi ma ba yafe mana, balle mu 'yan adam. Kuma ai kusanci na da kai bai sani akwai laifin da zaka iya mun ba tare da na yafe maka shi ba. Mu 'yan adam ai ajizi ne, tara muke ba cika goma ba.
Gaskiya ne.
Sa'annan kuma a lokacin da abin ya faru, ya faru ne bisa ga baka cikin hayyacinka. Na daɗe da yafe maka tuni. Wanda zama zan yi, kai dai tuna na kawo ka wurin Amurka, ka tashi ka je wurin Amurka, ni kuma zan koma masauki. Na riga na gama aikina. Idan Allah kai mu gobe sai na zo na mu gaisa ko insha Allah.
To masu kallo, barkanmu da dawowa, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da. To mun ɗauko maganganu da dama kan bambancin masana'antar Kannywood da ita wannan. Ka ce akwai masu ɗaukan nauyinsu.
Ƙwarai da gaske.
To me yasa su wa'yancan 'yan kamfanonin suke tsaya musu? Hanyoyin da suke bi ne wanda ku 'yan Kannywood ɗin ba kwa bi ne, ko kuma me yasa? Ka ɗan tona mana, ka san an ce da ɗan gida akan ji asirin gida.
To alhamdulillahi, mu ma ɗin idan kamfanonin duka gaba ɗaya za su dawo su yi teamwork, a haɗe haka, a haɗe haka. Like ina da Yawwa, like idan har za a haɗu kowa, in kana da personal problem da wani, aje shi gefe.
Gane cewa akwai rawar da za ku iya
Haɗu kai haka. Business business. Idan ina faɗa da kai in cire gaban ko faɗan ne in dawo ko in haƙuri da wannan riƙe. Aikin aikin kawai. So kaman if I can remember Wedding Party na is it kaman Mo Abudu ne ina ganin ko ina ganin suka yi fim ɗin da su Film One ne da sauran fina-finai suka haɗu fa duka 'yan Lagos a lokacin suka haɗu, duk wani kamfani suka wannan fim ɗin. Ina mai tabbatar maki da cewa fim ɗin nan kuɗin da aka samu ya wuce misalin da kowa ke tunani. Aka haɗin haɗaka a wannan lokacin.
To da fatan su ma 'yan arewa wani za a samu wani kamfani ya tattaro, kamfanonuwan ne suke wa'annan abubuwan ko?
Eh, kamfanin ne, kaman ina da kamfanin fim, ke ma kina da kamfanin fim, sai mu haɗu mu in maybe na san Cowbell wannan, ke kin san Peak, sai mu haɗu in kawo nawa ki kawo ya maja, yawwa.
Kun mai da abin kamar.
Yawwa, haɗin haɗaka ko.
To da fatan za a samu wannan ci gaban don a samu wannan. Yanzu mu je kan batun tambayar da muke yi. Idan aka baka wani mukami ko in ka samu dama a masana'antar Kannywood, me za ka iya gyarawa?
To, na farko zan ƙoƙari in nuna mana cewa mu wakilan 'yan arewa ne kuma wakilan Najeriya ne gaba ɗaya.
Hakan ya nuna akwai wani abin da kuke yi wanda ku ba ku nuna ku wakilan 'yan gari ne.
No, ba haka nake nufi ba.
To me yasa ka zaɓa?
Dalilin da yasa na ce haka, ina so in baki daki daki ne, aikin yanke ni ne ai ko? Sai ki wani ga. So abin Alright, fine.
Masu kallo ne za su tambaye ka.
Yeah. So ina so kowa ya san cewa a ransa shi wakili ne na arewa. Daidai kowa yana taka rawar ganinsa, yana iya ƙoƙarinsa. So idan muka san cewa to fine, akwai a cikinmu akwai 'yan ɗarika, akwai 'yan izala da sauransu dai, sai mu haɗu mu san cewa dai salloli biyar ɗin nan ita muke yi. Eh, asuba, azahar, la'asar, magrib, isha'i.
Dukansu dai mu san cewa lalle haka ne. Kuma dukan mu mun amsa kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun san mun amsa, to idan mun amsa ta, me zai sa ba za mu haɗu ba? Mu yi haƙuri da koma mu yi, like in ma, I'm not saying da akwai wani abu, but amma in ma akwai, let's leave it aside.
Wani abu mu 'yan jarida za mu
A cire shi. Yawwa, to a cire shi aside. A zo a yi aiki kawai. A yi aiki saboda mutane na ƙasa ma su taso, wani ƙasan ƙasan su taso su ma haka, sa'an nan abin ya ta tafiya, ya ta tafiya. Saboda a ƙaru da juna, a taimaki al'umma gaba ɗaya.
A gaba ta ƙarshe, wane matakai ka bi fina-finanka suka hau manhajar Netflix, ko da akwai wanda yake so ya hau?
Netflix, ko? Eh to, gaskiya normally duk fim ɗina da na yi a kudu suna Netflix, suna Amazon Prime.
Wane matakai ka bi? Shi yasa ma ban ce ya aka yi ba, kawai matakan nake so mu ji.
To matakan shine a duk wanda muka aiki da su duka professional ne, sun san abin da suke yi. Kuma duk fina-finansu suna yin fim ne mai kyau wanda ya amsa fim da kuma professional abubuwa, ayyukan aiki wanda ya kamata. So shi yasa.
Shi yasa kawai. Ka san saboda lokaci ya ƙure shi sa na ɗan datse ka. Amma ka san akwai hanyoyin da ya kamata a ce mutum ya bi.
Okay, fine.
Amma ka bari idan ka dawo wani satin masu kallo su Ai babu lokaci.
Very simple. Zan iya gaya miki da ko da in 1 minute. In 1 minute zan gaya
Ba na so ka kaya shi a 1 minute saboda ai ya kamata ka buɗa wa masu kallo.
No, ai in 1 second zan yi summarizing.
Su ji abubuwa.
5 second na gama. Ka samu good sound, good picture, good storytell, sa'annan kuma aktocinka masu kyau. Shikenan.
Idan kana da wannan, su da kanka za su kira ka ko kuma?
Magana ƙare. A kai da akwai mail ɗin.
Kayan da ke yau wato wannan abubuwan nake so idan ka dawo wani makon sai mu ɗora a nan wajen.
Akwai mail da ake masu.
To masu kallo, ga dai tattaunawa nan mun yi da Ibrahim Dadi, jarumi a masana'antar arewaci da kuma kudancin Najeriya, inda muka kwararo bayani kan hanyoyin ma da ya kamata a ce wato su 'yan masana'antar Kano ɗin, duba da yadda suke kokawa cewa akwai fina-finansu da ya kamata a ce ya yi ci gaban da ya shiga manhajar da kowa ke so ya ga fim ɗinsa ya shiga, amma kuma ba su samu wannan damar ba. To ku tara da mu a wani makon, da fatan idan ya zo za mu ɗora daga inda muka tsaya a tattaunawar. Ai sallama da masu kallo, kuma wani satin sai a zo a ƙarasa musu.
To jama'a, ina muku fatan alkhairi.
Amma fa idan muka zo wani satin har waƙoƙi, wai kana ma waƙa ne?
A ban taɓa yi ba.
Yaushe za ka fara yi? Ba kama gaya mun ba.
A'a, kowa da inda Allah ya ajiye shi.
A'a, ka sani ko a cikin Za fa ka iya, ka ce komai kai jarumi ne.
Ni Allah bai ajiye ni ba. Eh to, eh, a ta fannin acting na iya, but amma waƙa ba gefe. Ai acting daban, waƙa daban, eh.
Ba za ka yi shi ba? Ka sani ko wata ran wani zai so ya ganka kana rawa, ai ya lale
A'a, no, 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 no. Kowa da inda Allah ya ajiye shi.
To masu kallo, da fatan kun ji daɗin wannan tattaunawa da muka yi. Duka-duka a nan kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. A madadin ni Hafsat Ibrahim da na shirya, Abu Ubai da ya tsaya min a na'ura, Al'amin Ciroma ya taimaka min wajen ganin shirin ya zo gare ku. Ɗalibi mai sanin makama aiki wato Amir ya kasance da ni a cikin wannan zaure, da kuma wato bakon da ya zo mana a wannan makon, nake ta ku tara da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da ci gaban wannan shirin. Mun gode.